Bismillahirrahmanirrahim. Ra'ayi, babi na 27. Duka Zara ta dalla wa lap nata. "Shegiya, tashi ki ba mu masha." "Wash, ban san muguntarki fa," ta ce tare da sosa wurin. "Oya dalla samar da mu, wai har an gama game kike nufi ko me?" Cewar Zinat. "To wai ina ruwanku ne da za ku tasa ta da tambayoyi kamar tana gaban judge? Kin ji, kada ki ce da su komi. Sa'idanawa kawai masu barci da ido ɗaya." Zubaida ta ce hakan tana mai jifar su da harara. "Ƙyale su sis, ai ciki ne kuma watansa 3, don ina ga ranar da na shiga ɗaki ranar aka yi shi." Shewa suka saka a tare suka furta, "Good job, Allah ya raba lafiya." "Amin sisters," ta amsa tana wani kau da fuska. Nan ma dariyar suka kuma sawa. Zulfa ta koma gefe cike da sanyin jiki. Dafa kafaɗarta Zara ta yi, "Ayya Zulfa, komai fa lokaci ne. Aure, haihuwa da mutuwa duk lokaci ne. In ya zo ba makawa sai ya wanzu. Don haka ki cire damuwa a ranki please. Wata rana za ki sha mamakin yaran da za ki tara a matsayin naki." Jinjina kai ta yi tare da rungume Zara. "Allah ya amsa bakinki 'yar uwa." "Amin." Haka suka ci gaba da bata baki har ta ware ta ci gaba da walwalarta kamar da. Sai bayan sallar isha'i sannan Zainul ya zo ɗaukar matar shi. Har bakin mota Zara ta rako ta. Zainul ya soma tsokanar ta da waƙar mai ciki. Murmushi take ta yi masa kawai. A haka Ahmad ya iso ya soma tare mata. Matar nasu sai dariya suke ta musu. Cike da raha suka rabu suna ɗaga wa juna hannu. "Yauwa sweetheart, mu wuce side namu kawai tunda kin cika watanni 2n da Ummi ta ce." "Kai haba dai yallaɓai, ko ni ce mara kunyar ƙarshe ai ba na yi haka ba. Ka dai bari Ummi ta sa a kawo maka ni da kanta, zai fi ma'ana. Kin ga ki wuce da arziki ko in cicciɓe ki da ƙarfi." "Kai my hero, wai da ƙarfi." Cikin dariya ta ƙarasa zancen. "Haba ai na yi ƙoƙari, wata 2 ba wasa ba. Ko kin san ya nake ji ne kullum in na zo kwanciya babu ke a gefena? Oho, ni dai bana zuwa ko ƙofa ka tashi ehe." Dariya maganar ta ya bashi, ita kuma ta wuce da sauri. Yana kallon ta ta shige falo, ya jinjina kai. "Allah yau ɗakin ki za ki kwana yarinya. Bari ki ga in haɗo Ummi da Hajja. Ai a maido min da ke ko ba a shirya ba." Suna cikin hira a main falo dukkansu har Abba sai ga Hajja ta doko sallama. Bata kula da gaisuwar da suke yi mata ba. Direct wurin Zara ta nufa. "Tashi uwar masu gida ki koma ɗakin mijinki kin ji, yanzu ne kike buƙatar kulawar shi, sabida yaron cikinki ya zamo mai kuzari da ƙoshin lafiya, kuma haihuwa ya zo miki cikin sauƙi." Tana maganar ne janye da hannunta. Sai da suka kai ƙofar fita ta juyo ta dalla wa Ummi harara. "Ko zaman jego ba ta sake zuwa nan tunda raba sunna kike son yi." Ta fice da ita tana ta yi mata nasihohi irin nasu na tsofaffi. Suna shiga ta ce da Ahmad, "A kul ka takura mata da jarabar nan taka, ka ji ni ko?" Kasa amsawa ya yi don kunya. "Allah ya tashe mu lafiya uwar masu gida. Tam Hajja, sai da safe." Ta fice ba tare da ta kuma kallon sashin da Ahmad yake sunkuye da kai ba. Dariya Zara ta soma yi masa ya kawo mata damƙa ta zille. Abin mamaki ranar rungume da juna suka kwana ba tare da ya nemi komi daga gare ta ba. Duba da yadda ya kwashe watanni 2 ba sa tare. Ita kanta mamakin faruwar hakan ya bata. Da asubahi ya tashe ta, shi kuma ya wuce masallaci. Ko da ya dawo lokacin tana zaune jingine jikin gado, idanuwanta kulle tana jan tasbaha. Cikin sanda ya iso ya sunkuya ya sakar mata peck a forehead. Ta zabura da sauri bakinta ɗauke da "Ya Alimu." Ganinsa tsugunne gabanta yana yi mata dariya, ta gano shi ne ya bata tsoro. Hararar wasa ta sakar masa, ya langaɓa kai gefe cikin marairaita. Murmushi ne ya kubce mata don gano nufinsa da ta yi cikin eyeball nasa. "I'm yours my sweet hero," ta furta masa can ƙasan maƙoshi. Rungume ta yayi ya raɗa mata, "Wannan tabbatacce ne sweetheart, taho mu je neman lada." "Uhum Yaya kenan, kai dai ba ka taɓa gajiya da neman lada." "In banda abinki sweetheart, ta ya za a gaji da neman lada?" Yana maganar tare da taimaka mata ta miƙe ya cire mata hijab. Tsirawa cikinta idanu yayi. Anya cikin nan kuwa ba twins suke ciki ba? Ga dai shi nan sai nauyi yake ta ƙarawa. Sannu, Allah ya biya ki da mafificin alkhairi. Amin dear. Gobe tare za mu fita, don da kaina zan yi miki scanning. A'a yaya, don Allah a bar shi kawai, in na haihu a ga ko ma meye. Ok, an bar shi tunda ba kya so. Yanzu kwanta in yi miki awo. Kwanciya ta yi tana cewa, "Barci nake ji, a bari in tashi a yi." An gama maman twins. Murmushi ta sakar mishi tare da lumshe idanu. Kwanciya ya a bayanta ya rungume ta, ya yi ƙasa da murya. Barci irin wannan lokacin shine Ma'aiki Sallallahu Alaihi Wasallam yake kiransa da barcin sunna, wato barci bayan fitowar alfijir.
Tana ɗauke da ni'imomi tare da falala. Ki daure kina yin sa sweetheart, ba wai daga idar da lazumi ba ki wuce kicin. Tam, zan riƙa yi insha Allah. Allahu ya baki iko. Amin. Daga haka barci mai nauyi ya ɗauke su, wanda ba su suka farka ba sai misalin ƙarfe 10. A gaggauce suka kammala haɗa breakfast, sannan suka yi wanka suka zauna don gabatar da break. Rayuwa mai cike da kulawa Zara ta ci gaba da gudanarwa tare da heronta. Lallaɓa ta yake yi kamar ƙwai, duk wani damunta da yawan sex ya daina, don ya fahimci tana takura da hakan. Sai ya mai da hankali wurin azumin nafila don samun raguwar abin da yake ji. Sosai ya samu sauƙi, sai ya dawo mai haƙuri da juriya, wanda wata rana ita da kanta take tsokano shi su raya sunnar, sabida tausayi da yake bata. Autan Ammi, ke ce da kanki ba kya ko jin nauyin jikinki? Anty, exercise nake yi, kin san month ya shiga, jibi EDD na zai cika. Oh, haka ne fa, to Allah ya raba lafiya. Wuri ta samu ta zauna da ƙyar tana cije lips. Abdul, bani ruwa mai sanyi. Tam Mommy Zara, yaron ya amsa. Ko da ya kawo mata ruwan sai ta ce ya zauna ya matsa mata ƙafafu. Kallon ƙafafuwan nata Zainab ta yi ta ce, sun kumbura sosai ƙanwata. I wallahi anty, kuma BP na normal yake. Mata kowacce da kalar laulayinta, Allah dai ya sauke ki lafiya. Amin. Bayan sallar la'asar ta miƙe don komawa side nata, abu kamar wasa ta ji ta kasa ɗaga ƙafafuwan, sai kawai ta saki kuka. Subhanallah, lafiya kike kuka Zara? Dariya Zainab ta sa sanda ta ji abin da ya sanya ta kukan. Zara ho, yanzu riƙewar ƙafafu kike wa kuka haka? To ina ga an zo haihuwar? Yarinya ƙaramin ciwo ake wa kuka don ki sani. Ita dai hawayenta ta ci gaba da yi tare da komawa ta zauna, sai kuma ta miƙe a zabure. Lafiyar ki kuwa? Ciwo anty, bayana, cikina, cinyoyina kamar za su rabe da jikina. Ga wani ruwa mai ɗumi sai zubo min yake ta yi. Anty, ki taimake ni, ta furta cikin ƙaraji. Zo mu je in duba ki. Tallabe ta ta yi zuwa wani madaidaicin ɗaki. Tashin farko ta gano labour ce ya zo mata mai zafi. Da hanzari ta haɗa allura tana shirin yi mata, ta ga kan ɗa na turowa. Ta yi jifa da sirinjin ta taimaka mata bebin ya ƙarasa fitowa. Tana yanke masa cibi ta hango kan wani ya turo, shi ma cikin gaggawa ta tare shi. Sai lokacin muryar Zara ya fito. Alhamdulillahi, ta furta da ƙarfi. Sannu adon mata, lallai kin yi jarumta. Allah Ubangiji ya raya miki su cikin sunna. A hankali ta amsa, amin. Cikin minti 30 Zainab ta gama gyare su tsaf ita da bebin. Sai lokacin ta soma sanarwa da al'umma. Ai kam nan da nan ɓangaren nata ya cika da mutane, sai albarka suke ta saka mata ita da mai jegon. Angon ƙarni ko yana can ofis aiki ya kacame masa, amma duk hankalinsa na wurin sweetheart nasa. Haka nan ya rufe ofis ɗin ya nufo gida ba tare da ya kammala aikin ba. Addu'a yake ta yi Allah dai ya sa lafiya take. Ganin ya yi ta kiran wayarta ya fi a ƙirga ba ta ɗauka ba. Yana sawo kai cikin estate ɗin gateman suka soma yi masa barka. Amsawa kawai yake yi ba tare da ya fahimci inda lamarin ya dosa ba. Da Modibbo ya ci karo sadda ya fito cikin motar. Ahmadu, ashe kana tafe? Ya ce da shi cike da walwala. Ya rusuna, eh Modibbo, an yini lafiya? Lafiya lau, ya wurin aikin naka? Alhamdulillahi. Masha Allah. Sai ka ƙarasa sashin Zainabu ka ga kyautar da Allah ya yi muku. Jim ya a dama Anty Zainab na da ciki ne? Murmushi Modibbo ya, a'a, uwata ce ta sauka ba da jimawa ba. Ta samu kyautar 'yan biyu duka maza. Baki buɗe yake kallon dattijon sai kuma ya kwasa da gudu ya nufi side ɗin Zainab. Jijjiga kai Modibbo ya fuskarsa ɗauke da murmushi. Ya dogara sandarsa zuwa falonsa yana mai furta, Ahmadu ho, har yanzu dai yana nan da gudun nan nasa kamar ɗiyan barewa. A bakin shiga falon ya dakata ya saita kansa, natsuwarsa ta daidaita sannan ya shiga ciki, ɗauke da sallama. Momi tare da Ummu amarya ne zaune a cikin falo, suka amsa mishi. Ya rusuna ya gaishe da su suka amsa tare da yi masa barka. Bai amsa ba sai ɗan sosa hancinsa da ya yi cike da kunya. Suna ciki, ƙarasa ka gansu, Momi ta ce da shi. To Momi, ya amsa tare da miƙewa yana mai dosar room ɗinta da ta nuna masa. Kwance ya hango ta su Zina suna zazzaune a gefenta, sai hira suke zubawa kamar ba ita ta haihu ba. Ƙarasowa ya tare da sallama. Suna ganin sa duk suka ja gefe, suka amsa mishi sallamar tare da gaisar da shi. Cike da fara'a ya yi ta amsa musu. Hannunsa ya ɗora saman forehead nata ya gangaro zuwa wuyanta, yana mai jin ya temperature nata yake. Ita dai da idanu take bin sa, fuskar ta cike da annuri. Hannunsa ya sanya cikin nata ya rintse gam tare da sauke ajiyar zuciya. Ya sunkuya dab da kunnenta ya ce, masha Allah, alhamdulillahi.
Yabo da dukkan godiya sun tabbata ga Allah mai komi da kowa da ya nufe mu da samun ƙaruwa. Allah ya raya mana ya yi ma rayuwarsa albarka. Amin, ta amsa idanuwanta lumshe. Night kiss ya manna wa fatar idanuwanta, ta yi saurin buɗe su. A tare suka sakar wa juna murmushi mai ɗauke da tsantsar farin ciki. Ya kike jin jikin naki yanzu? Normal. That is good. Zama ya yi gefenta yana ɗan latsa cikinta. Anya sweetheart tummy nan babu sauran bayani kuwa? Da hanzari ta tura hannunsa tana hararsa, don ba kai za ka yo kashin ba ko? Dariya su Zubaida suka sa, shi ma dariyar ya soma yi. Ta tura baki ya sunkuyo kamar zai mata kiss. Ta yi saurin yunƙurawa ta zauna tana yamutsa fuska. Sorry sweetheart. Yauwa yaya, baka ɗauki yaran ba, ta faɗa cikin shagwaɓa. Oh, I'm sorry dear, ke ce kika ɗauke min hankali. Ɗaya bayan ɗaya ya amsa yaran daga hannun Zulfa ya yi musu addu'a, ya ajiye su saman cinyarta ya tsira musu idanu. Hatta yatsunsu irin nasa ne, duk da suna kama da juna shi da Zara, amma yaran komi nasa ne. Murmushi ya saki mai sauti yana kallon cikin idanuwanta, ya ƙasa da voice ya furta, "Alamu ya nuna na fi ki hazaƙa ta ko'ina sweetie." "A kan me fa?" ita ma ta furta cikin raɗa. "Babies nan sun kwashe komi nawa, ko kara ba su yi miki ba don sun san ke ɗin raguwa ce ta gaske," ya ƙarasa zancen cikin kashe mata ido ɗaya. Kau da fuska ta yi gefe cike da kunyar zancensa. Ya juyo da ita ya kai bakinsa saman hancinta ya ciza da ƙarfi. "Ah," ta furta tare da kai mishi dukan wasa a ƙirji. Dariya ya sa su Zulfa na taya shi. Jimin shashancin banza dai wurin Ahmadu, cewar Hajja. Shigowarta kenan ta tadda su suna dariya. Hajja kes, to me yayan yayi daga shigowarki zaki soma ƙorafi? Gidanku na ce Zinatu, fitsararriyar banza. Ba zan yi magana ba alhalin idanuwana sun gane man shashancin da yake yi wa yarinya? Ko gama manta zafin haihuwar bata yi ba zai soma takura ta da shirmen banza wai da sunan love. To wallahi a hirɗinka na kuma ganin hannunka saman jikinta. Ka dai ji bayani na da kyau ko? Haɗa fuska yayi ya fice fu ba tare da ya ce da ita kanzil ba. Eh, ka fi leda tashi sama. Haka mun ga kuturu a zuciya. Tana mai hararar bayansa. Wallahi Hajja kin cika sa ido, mutum da matarsa zaki hana shi jin ɗuminta? Kai wallahi da sake cikin lamarin nan naki. Zulfa ta furta cike da takaici. To Rasai wacce kara da kunya ya yi wa zuwar dare. Zage ni shi ne zancen kin cika kin kai geji a rashin ta ido. Gaskiya ne dai sai na faɗe ta ehe. Fice ki bar nan ko kin in make ki yanzu. Jarababbun yara kawai marasa kunyar banza da wofi. Kai Hajja, Zubaida ta furta. Sis, ki yi shiru kada ta dawo kanki. Zinat ta yi gaya mata. Munafukan banza, ta furta tana mai hararar su. Dariya suka kwashe da su suka tafa. Kun yi wa iyayenku dariya. Bakinsu suka kama suna ƙunshe wani dariyar. Uhum Hajja manya. To mai.